الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu aka muna yammacin Juma'a 6 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2025. Wannan kuma insha Allah shine kasa 218 cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa ga iyaye mata a wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa, da fatan Allah idanihin malam, Allah shige mana gaba ya samu kare lafiya. To, kafin nan wani ga wata tambaya: ya hukuncin mutumin da yake da mata biyu, ɗaya tana aiki ɗaya ba ta aikin, sai ya dinga yi ma mara aikin hidima, ita ɗaya baya mata saboda tana aiki, hakan ya halasta? To, galiban da irin ya kamata a ce tambayar shi mai wanda ake tambaya akan shi yana wajen, ko ba haka ba? It's good a ce yana wajen wanda ake tambaya akan shi ɗin, saboda mata suna da, ba mata ba, jimlar mai ƙara yakan shirya magana da kawai zaka ba shi gaskiya ko ka ba abin nan. To kuma magana irin tana da haɗari, kada a ɗauka kawai a je a ce ga abin da malam ya ce, ko ba haka ba? To amma wannan za mu ba da based on yadda aka yi wannan bayanai kawai, yadda aka rubuto wannan takarda ɗin. Abin da ke kan namiji wanda ke da mace sama da ɗaya shine wajabcin yin adalci. An fahimta ko? Menene? Eh, fanka ya ɗauke? Nawan ya ɗauke ko? To ma jibirin ka zo ana neman ka. Abin da yake wajibi akan mutumin da ke mace sama da ɗaya shine wajibi akan mahimman al'amura, misali cinsu, shayarwarsu, tufafinsu, wajen zamansu, kula da lafiyarsu da sauran waɗannan abubuwa wajibi ne a kansa ya daidaita su. In an ce kuma daidaitawa, ba ana nufin duk abin da wannan aka yi wannan sai wannan ba. Idan wannan tana cin atamfa yadi 5, a ce kuma wannan sai an mata yadi 5, ta alhalin yadi 3 take ci, ba haka ake nufi ba. A san da aka yi wannan yadi 3, ita ma zama an mata yadi 5 ɗinta, ko kusan da aka wannan yadi 5, ita ma zama an mata yadi 3 ɗin. Kun fahimta? To ban san abin da ke nufi da ya ringa maka hidima ba, san irin hidimar ballantana a hukunci a kanta. Da haka wajibi ne dai namiji ya adalci tsakanin mata, abin da ya wannan ya wannan. To amma akwai sauran su abubuwa da take suke ɗamfare da auratayya. Kaga ya ɗauke ko? Akwai abubuwan da suke ɗaure da auratayya da zamantakewa wanda in mutum ba ya ji keke da keke ba zai hukunci akan shi ba gaskiya. Allah shi kiyaye. Wannan kuma tambayar ta miji: assalamu alaikum malam, miji ne yake da mata biyu, sai amarya yayanta ya biya mata Makka, sai bayan shekara 2 sai mijin ya biya wa uwar gidan, sai mijin ya ce in ya sami kuɗi zai biya ma amarya umara.
To sai bai sami biya ba, biya mata ba, ya rasu. Sai aka bai sami biya mata ba ya rasu. Sai aka kira su aka ce ko da wadda take bin sa bashi, sai amarya ta ce tana bin shi bashin kuɗin umara. To ya halasta a cire mata? To ina fatan fahimta. Tun da kyautata ne bai riga ya samu shikenan, wannan ta bi shanun sarki, ba bashi ne akan shi ba. Kyautata ce zai yi. Kun fahimta? Ita kuma to ai ka san malam, in dai su biyu ne ko su uku sama, to su wawaso ne kawai dai, kowa ya ɗibi rabon shi ne a wajen namiji. Amma masu hankali ba haka ne tsakaninsu ba. To ya mutu ma me mai wannan, me ma kuɗin umara, to duka duka ne bai wuce miliyan 2.5 ba yanzu. Ba bashi tsakani. Yauwa, da dai yana nan tun da alƙawari wajibi ne cika, to bai samu ya cika ba har ya rasu, to ba wani bashi a tsakaninsu. Nan nawa ne bashin ya ci? Nawa ta bashi bashin? Sai a tambaye nawa ta bashi bashi. Wannan kuma assalamu alaikum malam, muna tini ne ka ce za ka yi mana bayani akan sanya zinare na mata. Insha Allah za a yi kan hukuncin zinare na mata ba. Allah samu dace. To ba manta ba, mako dai gabata muna cikin wannan littafi namu al-aqidatu wasitiyya, a inda muka yi bayani a makon da gabata martaba da matakaiya na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ba ku manta ba, mun yi bayan cewa matakin matsayinsu ba ɗaya ba ne, dukkansu a jimlace sahabban manzon Allah ne ko? To amma fa waɗansu sun fi waɗansu daraja da falala a wajen manzon Allah, a wajen musulmi, ka a wajen Allah Maɗaukakin sarki ma. Muka ji tsarin sahabban a wajen falala suna gabatar da ijma'i ne, kuma wannan na musulmi cewa ana gabatar da Abubakar, sannan Usman, sannan Umar, sannan Uthmanu, sannan Aliyu. Wannan shi abin da tabbata a wajen Ahlus sunna a jere: Abubakar, Usman, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Wannan shi ne abin da ya tabbata a wajen Ahlus sunna. Sannan mun ji cewa a dai makon da ya gabata cewa amma game da Usman da Aliyu a jan falala, ba a wajen tsarin khilafa ba, akwai saɓani har a wajen Ahlus sunna. Waye fala, Aliyu ne falala ko Usman ya falala? Wasu na cewa Aliyu, wasu na cewa Usman, amma dai abu ya tabbata shine Usman ya fi falala. Da haka Ibn Taymiyyah ba kuma ta bai ce to in ka ji wani mutum yana da saɓani akan falalar Usman da Aliyu, ba a ce da wannan mene ɓatacce. Amma in ka ji yana cewa Abubakar da Umar ba su da falala ko suna ƙasa da Aliyu ne, to wannan ɓatacce ne. Kun fahimci wani abun ko? Dan bid'a ne. Sannan Ibn Taymiyyah cike maganarsa da cewa amma akwai ta matsala. Idan aka tambayi musulmi yaya tsarin khalifofin manzon Allah suke, daga wasewa zai ce ne Abubakar, Usman, Umar, Usman, Aliyu ko? To duk wanda ya suka akan wa'annan ya ce a'a, Abubakar da Umar da Usman ba su ne khalifofin manzon Allah ba, Aliyu ne na farko. Kun bace wani abin? Ko kuma ya ce ya yarda Abubakar amma da Umar da Usman ba su ne ba. Duk wanda ka ji ya suka a tsarin kalifancin nan, Ibn Taymiyyah ya ce fa huwa adallu min himari alihi, wannan ya fi jakin garin su ma bata, ya fi jakin garin su bata. Fa huwa adallu min himari ahli, inda ya ce wa man ta'ana fi khilafati ahadi min haula'i fa huwa adallu min himari amali ahlihi. Duk wanda ka ji ya taɓa shugabancin waɗannan mutanen, to gara jakin garin su ma wallahi da shi, saboda tsabar shin fahimta. Me yasa? Na farko kun ga ijma'in sabon manzon Allah ne akan cewa wannan tsarin haka ke tafe, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, kuma haka Allah ya tsara su, ba kuma yadda kai ka canza. Yanzu dan shi'an ka samu dan shi'a sai ce maka wai ai khalifa bayan manzon Allah shine wane? To in reality haka abin ya faru? To wannan sun fi ƙarfin Allah kenan?
Tambaya, sun fi ƙarfin Allah kenan? To akwai tambaya kuma hayo yau. In shi kun ce Aliyu ya fi kowa jarumta ko? Haka suke cewa ko? Ko ba kwaji suna faɗa? Ce Aliyu ɗan Abdullahi ya fi kowa ne, ya fi kowa jarumta. Don har cewa suke wai yana yaƙi da aljanu ma suka ce. Abin da baka gani. To, idan har a inda kuke faɗa cewa Annabi ya ce Aliyu ne khalifa bayan shi, me yasa Aliyu da manzan Allah bai zo ya ce da su kai ina tuna ku fa Annabi ya ce ni ne khalifa? Kun fahimta? Ina so gane batarsu ne. Idan da a ce da gaske ne Annabi ya ce shi ne khalifa, to da kamata sai Aliyu da aka ce an naɗa Abubakar, an zaɓa Abubakar, sai su ya zo ce a'a ba ku yi daidai ba saboda ai ku a gaban ku Annabi ya ce ni ne khalifa. Ai bai kai tsoron da za a ce ya ji tsoro kuma ba, ya kasa zuwa nemi haƙƙin shi da manzon Allah ya bashi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Idan shi bai yi haka ba, ina ƴaƴan shi Hassan da Husaini ba su yi wannan da'awa ba, ina baffan shi wato sai na Abbas ibn Abdul Muttalibi, ina ƴaƴan baffansa irin su Abdullahi dan Abbas, irin su abin nan a Qailu da sauransu, waɗanda duk dangin shi ne, me yasa ba su da'awa ba cewa shine khalifa? Shi sa malam ke cewa to duk wanda ya da'awar suka wannan ya abin nan, domin waɗannan a tsarin shugabancin da suka yi wanda Allah ya tsara ɗin, tare da shawarar dukkan musulmi aka zaɓa wane? Abubakar. Yadda aka yi kenan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me faru? Kai ma tun kafin rasuwar manzon Allah ɗin ma ce nake manzon Allah ya ce a ringa ga ya ringa faɗa a je a sa Abubakar ya sallah. Kun tuna hadisin? Ya cikin Sahih Bukhari. Wataran Annabi ya fito ba suka sa sai na Abubakar ya fara yin sallah. Ya fara yin sallah sai ga manzon Allah ya zo. Annabi Abubakar ya jawa, Annabi ya ce da shi mene? Ci gaba. Ya ce da wane? To a lokacin tambayar da ku yi, su sahabban kakaf ba su san da Aliyu ba ne a lokacin? Me yasa ba su gabatar da shi ba suka gabatar da Abubakar? Me yasa da aka bayar da Abubakar din da Annabi ya zo kuma ya ce haka yayi, bai san da Aliyu ba ne? To me yasa Annabi haka yayi? Saboda Abubakar shine kaskantacce, Aliyu ɗaukakakke? Ina fatan fahimta. Labudda Annabi haka ne saboda falalar Abubakar da kuma cewa ba a musu ma tsakanin su sahabbai akan cewa Abubakar ya fi kowa falala. Shi yasa Annabi ya ce Abubakar ci gaba. Abubakar kuma da yake dan manya ne, manya sai janyo ba, sai da aka gama sallah din Annabi ya ce da shi, kai Abubakar, eh, me yasa na ce ka ci gaba da sallah kuma baka ci gaba ba? Ya ce ni awa dan gidan Abi Quhafa ya shiga gaba ya manzon Allah sallah. Wannan akwai karatu a cikin nan abun. Ashe alfadil almafadulu bai shiga gaban shi inga yana nan. Idan ga mai falala oga, yaron oga bai kamata shiga gaban oga ba. Ina fatan fahimta. Abin da fiƙin ke yi, Annabi Abu ya ce yaya za a yi ni dan Abi Quhafa in shiga gaban maka sallah ya Rasulullahi? Annabi ce to baka yi daidai ba. Abubakar ya fahimci wato in akwai na gaba da kai ba za su abin nan ba. To haka the same, tunda Abubakar Annabi ya sa shi a gaba a sallah, to ba wanda kai shi falala ne kenan a cikin su. Kun gane? Ba irin shi ne a cikin su kenan. To wannan kenan. Abu na gaba kuma, bayan da manzo Allah ya ciwe masa nauyi cewa ya aje a sallah, amma wa ya ce sai sallah? Ina tambayar kowa, Annabi ya ce je a sallah? Abubakar ko? Har ma Nana Aisha tana gan cewa bai kamata a sa babanta ba, ya kamata a sa wani mai ƙarfi ne irin kamar Umar ko kuma wani haka ne. Hatta ba manzo Allah shara, ya Rasulullahi, kar a sa babana Abubakar ya sallah. Me yasa? Saboda idan yana karatu yana kuka da wuri, Qur'ani na saurin taɓa zuciya sai fara kuka. Da haka ya Rasulullah a sa wani mana wanda ba babana ba. Kun fahimta? Yanzu inda akwai alternative, me yasa Annabi zai shi shawara ta ba? To ba alternative, babu canji. Annabi ce ke na ce ku ce Abubakar yau mutane sallah.
Allahu akbar. Nana Aisha ta sake zuwa halinku na mata, inna kunna la'antunna sahibi Yusuf ba. Ta je ta zugo Nana Hafsa. Hafsa, eh, ki faje ki ce baban ki fi kamata ya sallan dan shike da ƙarfi da kaza da kaza da kaza. Kun gane? Hafsa ta zo, assalamu ya Rasulullah, mun ji an ce ka ce annabi Aisha ta kawo shawara da a canza wani kaza kaza. Annabi ce tashi ki bani waje. Ni wanda nace shine a ce Abubakar ya sallah. Kafin nan gari ya ɗauka cewa gashi nan ana musu tsakanin matan manzan Allah da manzan Allah kan wa zai sallah. Shi dai annabi ya ce Abubakar ya sallah, kuma suna ba shawara a sa wani. Ina fatan fahimta. Duk a wani lokacin da a ce akwai wanda ya fi Abubakar falala da ba zai je sallah din ba, wanda ya fi sallah a cikinsu. To shine Aisha take cewa abin da ya sa ta ce ta dage ka a sa babanta. Na farko babban abin shine tana ganin baba manzon Allah wani mutum ne wanda ke kamala, yana da level na ƙarshe na mene, na kamala. Idan babanta ya zo duk ƙoƙarin shi in aka compare ɗin shi da na manzon Allah ba za a gani ba, sai ya koma aibi a gare shi. Kaga yarinya ce har lokacin fa shekara ta 18 fa, a lokacin da ake yin ta taɓarzar shekara 18, amma ta fi shekara 60 hankali. Ta yi tunanin abin nan, amma kuma akwai abin da ita bata sani ba ne, shi ne manzan Allah ya riga ya yi training ɗin Abubakar ɗin. Kun fahimta? Kuma in manzan Allah ya tafi, idan ba Abubakar aka sa, don da aka sa sai an ga gibi ɗin. Kenan manzan Allah ce shi dai za a yi. Labari ya kai Abubakar ya sallah, Abubakar ya shigo. Aka ce manzan Allah ce kai za ka yi sallah. Ya shiga bai yi sallah. To yana sallan ne fa manzan Allah ya samu sauƙi. Aka ɗan ɗago manzan Allah, aka tattago shi, aka fito da shi. Da ya haka ya hango Abubakar na sallah a ciki, sai hankalin shi ya kwanta, sai aka ga fuskar shi ta fari kamar farar takarda. Ya murmushi, ya murna. Har sabai suka daga kai suna kallon manzan Allah, sai suka ce ha, manzan Allah ya ji sauƙi kenan. Suna Allahu akbar. Su tsammanin sauƙin na a warke ne gobe an jima ya zo masa azahar ko? Dan da asuba ne wani abu ya faru, tsammanin su zai zo masu cigaba da musu sallah kenan. Sabai suka ga murna, manzo ya ce Allah ya sauƙi. Ka san da yawa ciwo dama mutum ya jinya kafin ya rasu nan sai ya dan warke. Da yawa sai mutum ya dan warke tukuna, ana ya samu sauƙi, sai kuma ya zo mene zai zo cika. To annabi ya rasu ya bar Abubakar akan wannan tsari din. Bayan rasuwar Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya faru? Sabai rudewa suka yi kakaf ba ɗaya, hatta Umar ɗin, hatta Usman, hatta Ali, duk rudewa suka yi. Sun kasa gane ya abin yake. To can da aka yi sallah, Abubakar ya tafi can gidan, yana da wata mata a can unguwa, kamar ka ce yana da mata a nan cikin Tudun Jukun, kuma yana da wata a kaman Gwargwaje haka. Tun da aka yi sallah je gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka sai ya tafi can nan da nan. To a nan za ka gane ƙare 'yan Shi'a, wai cewa tun da manzon Allah ke rashin lafiya, wai su Abubakar suke ta makirce makirce. Idan masu shirin juyin mulki suna barin waje su tafi? Kun gane karatun? Ha, mai juyin mulki bai barin waje, yana nan tight, yana manna ne duk motsi, ko ba haka ba? Tawa mutum ma da bai nan ma aka rasa da aka je aka gaya mashi ma tukuna. A ɗan Shi'a bai daɗi, suna dai wahal da musulmi wallahi kawai, saboda ba hankali ma zai gaskace cewa waɗannan mutane sun cuci manzon Allah. Allah kuwa. Amma sun dage wai sai suna mutane wai cewa wai waɗannan sabon manzon Allah wai cuta ne, sun yauri manzon Allah, sun ci amana, sai abin nan. Wallahi tallahi ba a taɓa samun wasu mutane wanda ka zauna da mutum irin da amana irin sabon manzon Allah ba. Ko za a samu ba kuma. Idan daga sai Abubakar juyin mulki, me yasa bai tsaya ba? Ai da juyin mulki zai zauna a garin ne, yana kusa da gida. Aisha to samu wani bayani, ya aka kaza, ya aka ba wannan, ya tafi can sai da manzon Allah ya sa aka zo aka ga shi cewa fa kai eh ba an fa ka dawo fa manzon Allah fa ya rasu fa. Yana ya taso daga can anguwar, kamar daga gurguje na ce muku fa, ya taho, ya taho, ya zo yana zuwa ya tadda masallaci gaba ɗaya har gari ya duk an cika masallaci, duk an ruɗe. Sai na Umar yana nan shi kuma ya zare takobi.
Ce duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu to zai riga shi zuwa kabari. Ina fatan fahimta. Duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu mene zai riga shi kabari shi kuma. To kai Umar, mai dalilinka? Ya ce a'a, ai Annabi Musa ya taɓa zuwa ya gana da Allah. Shi a gan shi Allah, annabi ya je gana da Allah ne kawai zai dawo. Amma yaushe ba a gama mana kaza ba, yaushe haka kurin za ku ja mana sagege duwa? Yake dan kowa haƙura tunda ba da yawan da zai iya. Dama shine mabi da Abubakar ɗin sai zauna, kowa jingun jingu a masallaci. Wai a idan manzon Allah ya mutu ne ko bai mutum ba ne, ya je ganawa da Allah ɗin ne, ba da wanda ya san takamaiman ya abin yake. Wataƙila sai Abbas wan mahaifin manzan Allah, domin shi tunda manzan Allah bai da lafiya ya ce Aliyu ɗan Abi Talib, ka zo mu je wajen manzan Allah, idan akwai wani abu da zai faɗa na alƙawari ko wata wasiya da zai a kanmu, mu je mu nema ya mana, saboda ni na san 'yan ƙabilar mu za su mutu, ina ganewa manzan Allah ba zai tashi ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Kaga shi Abbas ya fahimci haka, shi ma Abubakar ya fahimta, amma bai san precisely yaushe abin zai faru ba, bai kuma ɗauka a wannan rashin lafiyan ba ne. Me yasa? Wata ran ana zaune, manzo Allah sai ba su hadisi, ana cikin karatu sai ce, oh, wani bawa ne Allah ya bashi zaɓi tsakanin Allah ya bashi duniya, ya bashi ƙawar duniya, a tara mai komai da mulki da dukiya da kuma abin da ke wajen Allah. Sai bawan sai ya zaɓi abin da ke wajen Allah, ya ce baya son abin da ke duniya ɗin. Sai Abubakar ce, fadaina ka bi aba'ina ummahatina ya Rasulullah. Sai fashe da kuka. Abubakar sai ya fashe da kuka, yana ta rusa kuka. Abu Sa'id al-Khudri da sauran sahabbai da ba su san fahimci karatun ba sai suka ce, ha ga wannan dattijan, daga annabi ya ba da labari cewa an ba mutum zaɓin duniya da lahira da abin da ke wajen Allah ya zaɓa, to menene ya fashe da kuka yana cewa mun baka fansa iyayenmu da ubanmu, mu da ba mu san wannan abun ba. Ya ce sai da manzan Allah ya rasu sai muka gane abin da saƙon da manzan Allah ke faɗa. Amma shi Abubakar ya fahimci saƙon. Ina fatan fahimci abin nan. To ya sani, amma yaushe ne abin, a wannan ciwo ne na gobe ne na jibi ne, bai san lokacin ba. Da haka ya tafi. Da haka yana zuwa masallacin manzan Allah ya tada Abubakar, Umar da mene da takobi akan mutane cewa kan wanda ya kusa ya faɗi wannan magana cewa annabi ya rasu. To ana nan Abubakar na zuwa sai ya shige gidan ya sallama. Kar ku manta fa, Abubakar dama tun kafin aiko manzan Allah matsayin annabi ba, dama abokin shi ne. Tun suna yara abokan juna ne, tun suna yara abotansu ba fata rana tsaka bace. Ka sa akwai abotan mai kuɗi, kayi kuɗi kai abokai, ko kayi sarki kai abokai, kayi gwamna kai abokai, ko ba ka ba? To ba irin nan bace, abota ce tun tana yara, age group. Shekara 3 manzan Allah babu sai na Abubakar. To kuma Aisha take faɗa, kamar za mu karanta gobe a cikin Sahih Bukhari Allah kai mu, take faɗa cewa kusan kullum manzon Allah ya zo gidansu sau biyu, da safe da rana a da yamma. So sun riga sun saba, yana kuma yashi ma na gidan a taƙaice dai. Yana zuwa kuma a ɗakin yashi aka yi rasuwar. Yana zuwa sai shige gidan ya samu ta, ya samu manzon Allah kwance. Da ya duba ya kalli manzon Allah ya yi cikin abin da gani, sai fahimci manzon Allah ya rasu. Da ya fahimci manzon Allah ya rasu, aka ce sumbanci manzon Allah, ya mai kiss, ya mai kiss, ya ɗago kai ya kuka, ya kuka, ya kuka. To shikenan kuka sai ya ce, ɗibta hayya maita ya Rasulallah. Sai ya share fuskarsa. Da ya share fuska, ya share hawaye, shi ne sai ya fito masallaci. To Abubakar ya tabbatar manzon Allah ya rasu. Yanzu ga al'umma a ruɗe. Abubakar sai ja baki ya shiru. To ai ko manzon Allah da in ta kace mai manzon Abubakar na ba da shawara dama. Kun fahimta? Shine Abubakar ya fito masallaci. Ya ce Umar, Umar ya banza da shi. Ya ce ijlis ya Umar, zauna kai Umar. Sai Umar ya ki banza da shi. A nan za gane fifikon shi akan sauran. Ya ce mai ruwa ya ce fatarakan nasu Umara ila Abi Bakr.
Mutane gaba ɗaya suka bar sauraron Umar suka dawo kan Abubakar. Mai gidansu ya zo. Kuma zai a ce a wannan lokacin Aliyu dan Abi Talib baya masallacin kenan? Eh? Abbas baya masallacin? To suna ina? Ina ba ta amfanci wannan abu. Ba sa nan da ake wannan abin kenan? Abubakar ya zauna kan mumbari. Shi ne jawo mutane karatun da ya dawo cikin hayyacinsu. Ya jawo mai da su haka suke cewa, to jama'a, man kana abudullaha, man kana abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda ya zama Muhammad yake bautawa, to Muhammad ya rasu, sallallahu alaihi wasallama. In dai shi kake bautawa, to ya rasu. Amma wa man kana ya abudullah fa inna la hayyul la yamutu. Wanda kuma Allah yake bauta dama, to fa Allah raye ne baya mutuwa. Kaga wannan bayanin bai ishe su ba fa, sai da ya ja masa aya, sai ce haba mutane, ba da ku muka kanta ayan na ba Allah ya sauka mana cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirina. Allah kiyaye. An ga bala'i ranar nan fa. Ce to kusan jama'a, wanda ya kasance yana bauta wa Allah, Allah ya ce Allah wanda ke bauta Muhammad ya fasa bautar. In Allah kake bauta ka ci gaba. Annabi ya karanta ce Allah ai Abubakar ya karanta wani cewa ma Muhammadun illa rasulun, cewa annabi Muhammadu ba mai komai ba ne face manzon Allah. Qad khalat min qablihi rusul, ai annabawa ba kafin shi kuma sun mutu. Fa in mata aw qutila, Allah ya ce to in ya mutu a gadansa, aw qutila ko aka jaki a kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku ba addini kenan. Wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'an, duk wanda ya canza addini Allah ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajizillahu shakirina. To a nan take sai takwabin Umar ta faɗi, shikenan sai masallaci ya ɗauka da kuka, sai kuka. Yanzu an tabbatar da mene kenan kuma. Yanzu wancan ruɗanin da shakkar duk Abubakar ya yaye wa mutane, an gane ina ake a yanzu. Don Allah wannan bai ishi Abubakar falala ba, ko bai da wata falala, wannan ba ta ishi falala ba. Jazahullahu khairan, jazahullahu anna wa anil Islami khairan. To gari fa sai ya ɗauka, duk inda ka shiga gari sai ga mutane jungun jungun, malam ba mu iya magana da wani. Kai, mutuwar manzo Allah masifa ce fa jama'a. Ko mu da aka yi mana mutuwar malam Awal, kaga dai malamin mu ne, kaga baka hada shi da manzon Allah. Amma da yawan wasu har yanzu ba sa iya zuwa makarantar nan, wasu har yau ba sa iya zuwa saboda jimami da takaici. Wani in ya wuce wajen nan sai ya fashe da kuka. Akwai wanda mun yi mun su dawo su ringa zuwa a ɗan karatu, kace su ba su iya zuwa ba. Kuma mun daɗe, in ka ji muryar malam Albani sai ka ji kuka ma ya kama ka. Shi yasa idan kana da wata masifa na rasa wani abu, annabi ya ce to in ta dame ka, ka tuna rashin da kai na mutuwata, ka tuna rasuwan manzon Allah, sai ka ce to ai tun da kai ai haƙuri a rasuwan manzon Allah, to ya kamata ka yi haƙuri a wannan ma. Waye cikin ba zai so a ce da a ce manzon Allah na nan yanzu a raye ba? Ai da za mu so a ce haka. Duk ba sai mu hijira ba? Ko da ƙafa ne ma taka mu tafi can ba? A'a, haba malam, ina fatan fahimta. Kai zama da manzon Allah ƙaramin abu ne? Ƙaramin daɗi gare shi malam, a ce idan ka gashi na kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana jin maganar shi, ya shiga kabara ce Allahu akbar, kanta Fatiha kanta sura kana ji. Ai ko yanzu dai muna fata ko aljanna da a ɗanɗana mana ko in mun shiga aljanna ko? Ina fatan fahimta. A malam. Amma Allah saka Abubakar alkhairi. Ce to dai bayani shikenan, mata a gida kuka, maza a titi kuka, kowa sai jin kake na kanta ayan wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Ana ta mamaki. Aka ce fa ka annan nasa lam yakunu ya'rifuna anna Allah anzala aya. Sai za mutane kaman ba san ma an taɓa saukar da aya ba, kaman a yanzu aka saukar da ita, amma kuma sun san da ita.
To ku ga level na fahimta da ke shan bamban. A karatu ɗaya an kanta man lokaci ɗaya, mun koya lokaci ɗaya, in fi ka fahimta. Ya zama nesa tsakanin da kai. To yana ga cin dalili. To abin da ya kawo na katin muna magana kan khilafa ne, ko ba haka ba? Wannan kaɗan ne na so musu mun shirye cewa waye kamata mu khalifa bayan manzon Allah kenan. To ana shirin yaya za a yi wa manzon Allah sutura. Ana wannan tarka-tarka, ya za a yi sutura ne? Shin za mu kwaɓa manzon Allah kaya ne kamar da ake kwaɓe wa matattu kaya? To manzon Allah mutum ne mai kima a cikin, ba zai yi mai haka ba. To kuma bai koyar da mu wanke gawa a cikin sutura ba. To ba za a mai wankan ba ne a fasa gaba ɗaya? To ai kuma mutunta shi mu aka yi haka. Gaba ɗaya nan ma aka samu ɗirkaniya. Ana nan ne fa sai bacci kaman ya ɗauke su, suka ji ana cewa ku wanke manzan Allah a cikin tufafinsa. Da haka an mai wanka ne tufafinsa. Wanda suka ɗauki al'amarin shine Ali bin Abi Talib da Abbas, ina jin da Zaidu. Wanda su suka jibici lamarin wa manzan Allah wanka. To ana ta kica-kicin ya za a jana'izar ne, ya sallah za a yi mashi ne, kowa zai mai daban ne. Ana nan shine Ansar, mutanen Madina. Ran mun muku bayani kan falalarsu ko? Mun cewa mutane masu kima da falala har sai da Allah bayanin su. Wallazina tabawwa'u dara, ko ba haka ba? Yawwa. To ana wannan halin ne sai Ansar suka tar a wata saƙifa, wani ɗaki, wata rumfa haka. Za su naɗa khalifa a cikinsu. Har wani Sa'ad yana kwance an bai da lafiya, an kusa karkata akan cewa shi za a naɗa zama khalifa. Wani ba ansara mai hankali da ya ga haka sai ga to za a naɗa khalifa, ansara ko kaɗai, muhajirai ba sa nan. Sai maza sai zo, yana zuwa sai samu Umar ko Abu Ubaida cewa ku yi marmaza ku yi maganin fitina, ga ansar can sun haɗu za su fidda khalifa a cikinsu, da haka ku je ku same su da wuri. Kaga Umar na waje, Abu Ubaida na waje, Abubakar na cikin gida. Kun fahimta? To ai me yasa da Umar sai ce bari tafi kawai, Abu Ubaida mu je, ko kuma a kirawa ne, ina su Bilal, ina su aje wajen. A'a, ai tafi ba ta yi ban aka haka. Akwai mutumin da baka je da shi ba ka je ko ina ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka kama hanya ne zaka yi sayayya, ka tayar ka je kasuwa Sabon Gari, sai ka baro kuɗin a gida. Me amfani zuwa naka kenan? Ina fatan fahimci wani abu. To yau zai wa aje ne ba Abubakar? A'a, sai suka aika gida Abubakar cewa ya fito. Ya zo zai faɗa cewa ya kuna ganin na shigar da haka, sai cika ce a'a, kaji kaji abin da ke faruwa. Sai ga to eh, wannan ya fi wannan tukuna. Nan da nan suka garzaya wajen Saƙifatu Bani Sa'ida. Ana ce Saƙifatu Bani Sa'ida. Za mu kanta da ku a cikin siran Allah da muna gama littafin nan sai mu sa sira din kafin mu dawo kan wata aƙida din ko muna zuwa. To yana zuwa, suna zuwa ka samu ansar, al'ansar suna zaune. Suka ce ‘yan uwan ansar, mun ji abin da kuke shirin yi na naɗa khalifa. Suka ce eh, abin da ya sa za mu sa khalifa a cikin mu, mu ne masu yawa a gari, mu ne ‘yan gari, da haka mun fi yawa, wanda za a sa a cikin mu zai fi samun biyayya. Sannan mun kuma muka taimaki Allah, muka taimake ku, muka taimaki yanzu Allah, muka kaza, muka kaza. Abubakar ce to kun gama magana? Suka ce eh. Umar ya miƙe zai magana. Abubakar ya ce kai, ala risilika ya Umar, saurara Umar, nan ba maganar damba ba ce ko kuma magana ba, nan magana ce ta irin dattawa irin su kenan. Saurara Umar. Abubakar ya tashi ya fara magana, ya ce ku ansara? Suka ce na. Duk abin da ku faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ba kuskure. Ku ne kuka taimaki Allah, kuka taimaki manzo Allah, kuka ba imani masauki, ku ne. Ya ma ƙara masu da falalolin ma da ba su faɗa ba. Duk abin da kuka faɗa, Allah ya faɗa kaza akan ku, Allah ya faɗa kaza akan ku, duk Allah ya faɗa kaza akan ku. Suka ji daɗi. Ya ce amma inda gizo ke saƙa shine shi manzan Allah wanda muke bin sa shine ya cewa khalifanci ba a cikin ku yake ba, a cikin mu muhajiru ne yake. Kun san da wannan karatun ko ba ku sani ba? Suka ce Allahumma na'am, mun san da wannan karatun. Ya ce to ya manzan Allah bin za ku zo ku ce za ku canza? Sai suka yi shiru. Sai wani ce to yadda za a yi a raba gaddama, minna amirun wa minkum amir, minna amirun wa minkum amir. Suka ce sai a raba gaddama, a samu shugabanni guda biyu, A samu shugaba ɗaya shugaban Ansarawa, shugaba ɗaya shugaban muhajirai. Kun gane? Umar sai ya tsare ce wallahi hadhihi awwalul wahana, wannan shine farkon raunin musulunci kenan, wanda abun ba zai yiwu ba. Kun fahimta? Sai Umar ya ce ina tambayar ku yanzu ku cikin ku akwai wanda zai ƙarfin hali a ce ya shiga gaba ya sallah, Abubakar na bin shi sallah a baya? Duka suka ce Allahumma la, suka ce ba zai yiwu ba. Kun gane? Ta sai wani Hubab bin suke cewa kai tsakani da Allah ni kan ba zan iya ja da mutanen nan ba, na ji ba zan Allah ya faɗo wannan magana akai, shi ma ba an sare ne, ce ba mu da ijja akan wannan matsala ɗin. To shine nan take sai Abubakar ya ce Umar, Umar eh, kawo hannun muka maka mubaya'a sai ka zama khalifan mu. Abubakar ya ce, Umar ya ce kai ina billahi zai ɗora min dala da goron dutse ya fi mun sauƙi akan in shugabanci al'ummar da kai kana cikin su, gara ɗauke da kwan dala da goron dutse. Abubakar ya ce to ai kafi ni ƙarfi, kafi ni kazar kazar. Ya ce ina kai ne fasani sunaini, kai ne aka tahi hijira da manzan Allah, kai ka rako manzan Allah, kai ne ku zauna a kogo da manzan Allah, kai ne kai kaza, kai manzan Allah ya gabatar, to ta ina zan iya shiga gaban wannan irin wannan mutumi din? Ya ce bari in ɗauko nawa ƙarfin haɗa da naka. Sai kama hannun Abubakar sai ya danna. Ina fatan fahimta. Abubuwa da ya kama ya danna, wane ya kama ya danna, duka mutane suka danna. Sai wancan mara lafiyan shi yana nan ya noƙe, Sa'ad bin Ubada ba. To shikenan an samu mini wani ya ƙaramin waye a kenan. Aka je aka kintsa manzon Allah, bayan an binne manzon Allah aka zo aka bayanin cewa to gashi nan da nan mutane gaba ɗaya da muhajiruna da ansar duka suka zo suka mene, suka yi mubaya'a ga sayyidina Abubakar As-Siddiq. Kun fahimci wannan abun? Amma Aliyu dan Abi Talib bai fito yi mubaya'a ba, bai fito yi mubaya'a ba. Me yasa? Saboda bai da khalifancin Abubakar ba? Ba haka ba. Tun da manzon Allah ya rasu, na Fatima Allah ƙara mata yarda, sai ta jinya. Dole ta jinya malam. Yadda manzon Allah ke sanna na Fatima ya wuce da kuke tsammani. Saboda in ya ga ta to har zuwa ke ya taro ta fa. Manzon Allah zuwa ke taro ta ya kamo ta ya zauna ita kusa da shi. A nan nake wani karatu cewa akwai wani wawa, wani ana ce ciwo musussuka, wanda ke cewa shi ɗan Ƙur'ani zalla ne, da wani wawa, wani soke, wani ɗan gidan Abjabbar, wani ɗan Shi'a, ɗan Ƙadiriya, gashi nan dai. Wai suna cewa wai hadisin da manzo Allah ke zuwa gidan Ummu Sulaim, yana zuwa gidan yana bacci a gidan, har ta ringa taje mai kai tana ganin ko za ta ga ko ƙwarƙwata ko wani abu ta ciccire mashi. Ba fa ce aka akwai ƙwarƙwata akan manzon Allah ba, tafli tana tajewa tana duddubawa. Kun fahimta? Wai zai to gashi nan an ce kai wallahi magana ba ta faɗo abin da suka faɗa. Wato kun san daga cikin shi a sharrin da suke wa kansu da suke wa mutane su mutane. In na ce oh wannan yanzu nan na ga mahaifinka ya wuce nan wajen, sai wani sai ce maka wani eh na ga wani ya ce yanzu ke cewa ya ga ubanka ya wuce nan wajen. Kun fahimta? Ya haka na faɗa? Amma da mahaifi da uba menene? Da abu ɗaya ne ko ba haka ba? Amma yadda na faɗa haka ya faɗa, ya juya abin daga kyakkyawa ya mai da shi mene? Mummuna. Shi ne abu manzon Allah dan ya ji ya kwanta. Yanzu ni cewa ne ko da uwarka ce kaga manzon Allah a gidanta ya kamata ka zarge shi. To amma akwai al'adun da su a Laraba suna yi, mu ba ma yi. Mu ko a nan yanzu in ba dai ka dai fara ba, ba za ka iya zuwa gwaggwanka ko innaka ba ta kama maka tana gyaggyara maka abu ko ta abin nan ko ka kwanta a jikinta ba. Ba zai yi ba mu. Amma Balarabe na yin haka. To in shi an da suke wannan magana fa ba su ce can an ce manzan Allah laifi ba, yanda ke zuwa ya kamo na Fadima ya taro ta ya kamo ta ya zauna da kusa da shi. Ina fatan fahimta. Nan kuma me yasa ba su magana ba a nan wajen? Saboda nan akwai falala a wajen wa kenan? Na Fatima din, ko ba haka ba? Wallahi manzo Allah sai kamo ta. Ka kuma matan manzo Allah ke ba da wannan labarin, suna na Aisha Allah ƙara mata yadda. To da manzon Allah ya rasu, Fatima rashin lafiya ta yi. Da ta yi rashin lafiya, na Fatima Aliyu sai ya ci gaba da kula da matar shi, tana fama da jinya. Sannan kuma akwai saɓani tsakanin Nana Fadima da Sayyidina Abubakar akan maganar gado. Nana Fadima ta nemi musan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata, Sayyidina Abubakar ya bata gadon babanta. Akwai gonaki a Fadak can Khaibara ne, da dokin shi, abun hawa, da silken yaƙin shi, da takuba da kaza kaza. Sayyidina Abubakar ya ce a annabi ya ce ba a gadon su, ba zan baki gado ba. Kun fahimta? Ita kuma ta ce a tafau tana da gadon babanta. Ya ce to yanzu shawarar ki za magana ki za ko ta magana babanki? Babanki da ya ce duk abin da annabawa suka bari sadaka ne, babu gado, ke kuma kin ce a baki gado. Jama'a, ba a gaban kuma manzon Allah ya faɗa ba? Suka ce a gaban manzon Allah ya faɗa. To ya za ce sai za ba ta gado? Ina fata kun fahimci wannan abin. To a nan wajen ma 'yan Shi'a suna ƙirƙirar ƙarya, sai ce ai gashi na an cinye na Fatima gado, ga Annabi Dauda Suleiman ya gaje shi, ga Annabi Zakariya ya gaji baban shi, kowa na gada uban shi, ya za ce Fatima ce ba ta gaji ubanta ba? An ce maka Fatima babanta irin baban kowa ne? Babanta irin baban kowa ne? Sakarkaru kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. To kuma in gadon ne za a hana, in mugunta sai a kowa da kowa, shi ma Abubakar ɗin yawa kanshi kenan haka ne, tunda ai yar shi tana da gadon ko ba ta da shi? Eh, me yasa bai bata ba ita? Kuma yar Umar wazirin Abubakar ɗin ita ma tana gidan, tana gado ko ba ta da gado? Yar gidan yar Banu Umayya da Banu Makhzum irin su Zainab bint Jahashin da Ummu Salama duka suna da gado, kuma suna dangi manya-manya a gari. Me yasa ba su claim din wannan gadon ba? To in ka ce wannan ma abin haka, lokacin da Ali dan Abi Talib ya zama khalifa, ai ya zama khalifa ko? Me yasa bai raba gado ba? Eh, yanzu in ka ce Abubakar bai daidai ba, Umar bai daidai ba, Usman bai daidai ba, to yanzu abin ya dawo hannun Aliyu shi kadai, ko ba haka ba? Me yasa bai gyara wancan kuskuren ba? Ai da sai ya raba, ya ce kuma gona tana nan har lokacin Aliyu yana khalifa din, haka da sai ya raba kenan. Wannan yasa Aliyu bai zo ya kudu ba, Aliyu bai zo ya yi baya ba, sai bayan nan Aliyu daga bayan ya Fatima ta sai fito ya zo har masallaci yau manzon Allah yau sa Abubakar mu baya. Abubakar sai na Umar ce me yasa baka zo tun da wuri ba Aliyu? Ya ce a'a, ka san yar gidan manzon Allah ga baban ta ya rasu, ga ta ba ta lafiya, a ce na shiga wani sagari abinci dukan zai mata yawa, sannan kuma na so a ce an shawarci wawa da mu samu shawara, amma ya ce ya Abubakar ubsut ya daka ubayi'uka, miƙo hannunka maka mubaya. Abubakar ya mubaya, shikenan sai zama al-ijma'i na al'umma musulmi akan Abubakar shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma da Abubakar ne zama khalifa, da ya zama khalifa, idan duniya ke so me zai yi? Ba tare dukiya zai ba? Sai muka ga cewa shi ba a duniyance ma shi ba ya ci kuma a duniyanci, domin shi mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, yana kaza, yana abubuwa da yawa. Aka na shi khalifa, sai da ya koma yana cin abinci da baya iya ci saboda hidimar musulmi. Ran nan dillali ne Abubakar, yana dillanci, ina fatan fahimta. Aga ɗauko kasuwa, kayan kasuwa, zai je kasuwa. Sabai suka ce na za ka? Yi ce a zan je kasuwa. Ha, to wa zai jigdar al'amuran musulmi kuma? Sai ce to in na samu dama in zo in kula da ku, in ba za zan je in kasuwa ta kuma. Suka ce a ba zai yiwu ba, dole a samun maka yadda za ka. Shi sa duk wanda kuka ba responsibility to ku ba shi rayuwar da zai buƙata. Suka yi shawara cewa to yanzu ka ga gidan shi ya kamata a ce dama yana cin rago duk wata misali, yana son kaza, aka zo aka ruwa bukatun shi gaba ɗaya, sai aka ce to an yadda a fidda mai kuɗi wanda mai wannan hidiman nashi. To Abubakar ya dai zauna ya anshi wannan albashi da ake bashi, ya ci gaba da abubuwa. Kun ga lokaci ya ƙure wanda in ban ji gobe ma sosai kuwa. Ai muna so a fahimci abin ne da kyau. Ai so muke yadda kuke sunna ɗin nan kuke salafiyanci ya zama ba wani ɗan iskan zai zo da wata shuwa ba shi kun san makareci ne kawai, kan ku ya waye, ko ba haka ba?
Ko fahimcin da muke, abin da yasa ake sa mutane Shi'a da wannan tarihin ne, amma sai a ba su gurɓataccen tarihi, a mai da abu upside down, mummuna a mai da shi kyakkyawa, kyakkyawa a mai da shi mummuna. Ina fata kun fahimta. Shi sa ba wani gaggawa za mu ba, yadda aka yi suka zama khalifofin duk za mu bayani. Yanzu muna so mu kai ku ne ya aka yi Abubakar ya zama khalifa. Shin ya tsaya ya taimaki Allah da manzan Allah, ya taimaki addinin musulunci ko bai taimaka ba? Duniya ya taimaka ko kanshi ko mai yi? Za mu zo kuma bayani kan na Umar, shi ma za mu bayani kan na Usman, mai bayani kan na Aliyu, sannan na Sayyidina Hassan. Ina fatan fahimta. Wannan su ne khulafa'ur rashidun insha Allah ta'ala. Amin amin. Muna fata Allah saka masa alkhairi. Allah muna shaida ka, muna kafa shaida akan gare ka ya Allah. Allah muna ƙauna mutanen nan ya Allah, inda ka kai su don rahama ka kai mu can wajen. Allah ka samu dace. Za mu ja burki a nan sai in Allah kai gobe kenan ko? Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana buƙatunmu duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين آمين آمين.